Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yar Gudallan Sarki, babi na 11. Idan masu sauraro suna tare da mu, mun kwana ne a inda damuwarta guda dai Yaya Yarima da ya ƙi dawowa ƙasar shi, wai yana aiki da wata ma'aikata a can. Contract suka ɗauke shi, zai yi shekara 7 da su kafin ya dawo. Tun lokacin da yake shirye-shiryen dawowa ƙasar shi, abin alkhairin ya same shi. Su su uku aka ɗauka a cikin makarantar saboda su ne na daban da suke da ƙoƙari a kan harkar zane-zane da kuma haɗa ƙarafuna da kansu, irin ƙarafuna na roofing house or room. Tabbas Yarima zai zama mai ƙashin arziki da alamu, dan ana ji da shi a wannan kamfani, shi yasa shi ma bai waiwayo ƙasar shi ba don yana hango ci gabansa, kuma yayi sa'a iyayensa suka mara masa baya, tunda addu'a kawai suka bi shi da shi da fatan alkhairi. Amma a ta ɓangaren Gudallan, ita gani take yana sane yayi hakan saboda ita ne, dan ya ga ta damu da ya dawo, shiyasa ya tsiro da hakan. Hakan ne ya sa ma ta yi fushi da shi, ta ɗauke hankalinta a kan shi. In dai ba shi ya bugo ya neme ta ba, ba ta taɓa cewa a kira mata shi. It means dai mun gano ƙanwa ta yi fushi da yayanta. A ta ɓangaren Kabir kuma, ya fara samun shiga a cikin gidan, don Takawa yana sakar masa fuska, shi yasa Kabir ɗin yake shishshige masa, yake yawan kai ƙafarsa ga Takawar, yana matuƙar kwantar da kansa in yana gaban Mai Martaba. Shi yasa in abu ne Takawa zai saka a yi masa, to Kabir yake kira. A fahimta da wayau da tunani da 'yar Gudalla ke da shi, ta fara fuskantar Kabir ɗin ne ke shishigewa don ya samu fada a gun Takawa, shi yasa ita kuma ta ɗauki tsanar Kabir ɗin ta saka a zuciyarta, ta fara kishi da hakan. To fa! 'Yar Gudallan na gab da zana jarabawar fita daga sakandare ne Takawa ya sa aka buɗe mata babbar islamiyya a cikin gidan, saboda ya ce baya so tana fita zuwa islamiyyar cikin unguwar, gara tana islamiyyar cikin unguwar, gara tana kusa don a saka ido a kanta, tunda yanzu ta kawo matsayin da ya kamata a saka mata ido. Tunda yanzu ta kai wa matsayin da ya kamata a saka mata ido. Fulani ta ce masa, "Kaga yarinyar nan ta kusa fita daga sakandare, ya kamata a fara mata shirye-shiryen fita waje karatu. In ƙasar da Yariman yake za ta je, kaga daidai kenan, tunda yana can za ta sami kulawa a gunsa, tunda jininsu ya haɗu sosai, shi ma kuma a matsayin ƙanwa ta jini yake ɗaukanta. In kuma Sudan ko Dubai za ka tura ta, to ina murna saboda na ga tana ja a fannin addinin ma, don ina jin ana faɗin yadda take dagewa a Islamiyya, don har ajin 'yan sauka aka mayar ta, kuma Ustaz Yaron Waziri da yake yi musu Alƙur'ani yana yabawa da yadda take gudanar da karatunta, babu wasa tana ja, kaga Misira ma ya kamata ta tafi ta yi ko da shekara 5 ne don ta zama hafiza ta sosai yadda ƙasa za ta yi alfahari da ita, wala Allah ma ta zamo mai gudanar da tafsir in Allah ya hukunta mata baiwar hakan." "Dakata Zinaru!" Takawa ya katse ta cikin ɓacin rai har da ɗaga mata hannu, fuskarsa babu sukuni, cike da bugun ƙirji ya ce mata, "Wai ke ina hankalinki yake ne? Me kika zama a kan yarinyar nan ne? Mahaukaciya ko zararriya kike so ki koma a kan son ɓata?"
Barinta gidan nan? Wai me ta tare miki ne? Na yi tsammanin kin daina kishin da ita, to ashe ma kina nan a kan bakanki, to wallahi tallahi idan har baki bar zancen tafiyar 'yar Gudalle zuwa wata ƙasar ba, sai mun ɓata da ke sosai. In har kika ƙara zuwar min da batun tafiyarta ƙasar waje karatu, to na rantse miki da Allah zan iya rushe alƙawarin sahalewar auren nan a kanta, don na ga abin naki nema yake ya zama na marasa hankali. Cikin ɗaga murya da ɓacin rai yake mata maganar da kakkausar murya, yayin da ita kuma ranta ya yi mugun ɓaci a kan hakan. Daga can waje kuma a bakin ƙofar shigowa, Iyami ce ta ja tunga ta tsaya ta fasa shiga ɗakin tana sauraron maganar da Takawar yake yi. Sauraro take don ta ji inda zancen nasu ya dosa, amma ta kasa fahimtar komai saboda bata ji muryar Fulanin ta ce komai ba, sai tashin muryar Takawa yana maimaita zai janye alƙawarin da ya ɗauka a kan Gudallen, zai fasa sahalewar auren. Ta hau tambayar kanta, to wannan wani alƙawari ne haka? A kan me ya yi alƙawarin ne? Sahalewar aure kuma a kan wa? Fulani kenan. Sai ta hau murna tana addu'a har da ɗaga hannu sama tana faɗin, Allah ka amsa, ka sa ya sahale mata auren, ko na sami zama ta gaban goshinsa, ko na zauna daga ni sai shi. Sai kuma zuciyarta ta ayyano mata, ai ya ce a kan Gudallen zai sahale auren. Ta yi tsayi da ranta tana tunani, kana ta ce, wataƙila alƙawarin aure ya yi zai aurar ta ga Yarima kenan? Tab, ai kuwa ba za ta taɓa bari ba, in dai tana gidan nan yarinyar nan ba za ta ji daɗi ba, sai ta yi yadda ta yi ta wargaza auren. Ai kuwa a yanzu ta yi shawarar a kan Kabir ya kamata ta nema wa auren Gudallen, ko Allah ya ba ta dama ta ci ubanta cikin sauƙi, tunda in dai ta dawo ƙarƙashin ikon Kabir, to su ne da ita sai abin da ta ce Gudallen za ta gudanar. Dole wannan hanyar ce kawai da za ta samu ta ringa cin zarafin Gudallen ta hanyar ɗanta Kabir. Ta hau gyaɗa kai don shawara ta yi. A yanzu ma shiri suka yi ita da Jakadiya, sun ji labarin wani babban malami a Zaria da ake ce masa Mai Kwaf ɗaya, za su je gun shi don ta gaji da zuwa gurin Malam Kano suna cin kuɗinta a banza, aiki ya ƙi yi, tunda har yau ba ta ga canjin da 'yar Gudallen ta samu ba. Kullum mutanen gidan ƙara son ta ake yi, yanzu kuwa tunda yarinyar ta girma ya kamata ta raba ta da gidan. Take ta cusa kanta ɗakin bakinta ɗauke da sallama. Ba ta daina rafka sallamar ba sai da ta ji Takawa ya amsa, saboda tsoronta ta yi sau ɗaya a bakin ƙofar ya mayar da ita ya ce ta sako sallama, kuma ta ji akwai kishiyarta a ɗakin, in aka yi mata hakan tamkar an ci mata fuska ne. Ko kallon inda Fulani take ba ta yi ba, don sosai take kishi da Fulani, wacce babu ruwanta ba ta nuna mata ita kishin, don ta san Takawa ba ta Iyamin yake ba shi ya sa. Fulani a zaune take amma ji take kamar ta tashi ta fice don tsananin ɓacin rai. Yau Takawa ya ɓata mata rai, fatanta ma Allah ya sa Iyami ba ta ji komai ba, tunda su biyu ne kawai suka san Gudalle matar sarki ce, sai Baba Waziri da Baba Galadima.
Cikin kisisina Iyami tana durƙushe gaban Takawa ta ce, "Ranka ya daɗe, barka da warhaka." Ya kalle ta fuska ba fara'a ya ce, "Yauwa." Ta ce, "Dama ina son yin wata 'yar tafiya ne, shi ne na zo karɓar izini." Ya girgiza kai ya ce, "Ban lamunta ba, kuma kin manta dokar da na kafa a gidan nan cewar duk wacce za ta fita unguwa sai da izinin 'yar gudallena? To har yanzu wannan doka tana nan a mazauninta, don haka sai ki bari idan ta taso daga boko ta dawo kafin ta tafi Islamiyya, ki tambaye ta, in ta aminta to sai ki tafi, saboda na bata wannan matsayi ne don ita 'ya mace ce, ina so ta san darajar fita anyhow, ta yanda in ta yi aure ita ma za ta zamo mai sanin darajar kanta da kiyaye yawan fice-ficen naku na mata. Sakato Iyami ta yi da mamaki a kan fuskarta. Ita ma Fulanin kallon mamaki take yi wa Takawar, don ita kam bata ma san da wannan dokar ba. Lallai ta yarda Gudallen ta yi nisa a zuciyar Takawa. Fatanta dai Allah ya sa mijin nata ba kamuwa ya yi da son 'yar cikinsa ba. Iyami cikin kwantar da murya ta ce, "To na ji ranka ya daɗe, zan ringa tambayar ta izinin a nan gaba da yardar Allah, amma yanzu dai a taimaka min a bar ni in je gaisuwa ce, zan je in dawo da gaggawa cikin wasu 'yan awanni kada na ɓata wa masu jirana lokaci. Gaba duk inda zan je ɗin sai in je da izinin ita Gudallen taka." Cikin sakin fuska ya duba agogon hannunsa kana ya ce, "Ba matsala ki je na baki awa 5 da zuwa da dawowa tunda a motocin gida ne ai, awa ɗaya ta kai ku, awa ɗaya ta dawo da ku, don haka a kiyaye magana ta kar a ƙara lokaci." Ta hau gyaɗa kai tana godiya ta tashi ta fice. Fulani ta ɗago kanta tana kallonsa kana ta sadda kanta ƙasa. Ba za ta iya cewa komai ba a halin yanzu da zuciyarta ke mata ƙuna, ba ta yi musu ko jayayya da Sarki Omar, shi ya sa ta ga shirun zai fi mata alheri don tana ba shi girmansa da muhimmancin da take nuna masa, sannan tana bin maganarsa, ba za ta so su sami matsala ba a kan yarinyar da ba ta san ana yi ba. Ya kamata ma ta nuna masa tana son duk abin da yake so don kar a ringa jin kansu, tunda ta ga Takawa a yanzu ya canza sosai har wani mafaɗaci ya zama zuwan Gudallen gidan. Baya ma balle ma a kanta sai ka ga yana tada jijiyoyin wuya. Murmushi Takawa ya yi kana ya ce, "Sai kin yi haƙuri da ni Fulani, kar ki yi min fassara, ba wai ina yin hakan don wani abu ba ne sai don ina so in ga yarinyar nan a kusa da mu, mun ba ta tarbiyya gangariya 'yar oda, ba wai nakasasshiyar tarbiyya irin ta ƙasar waje da ake yawan yin ashasha da ita ba. Kin san kowa zan so in ba shi kulawa baya ga ke ne, ke mace ce mai haƙuri da juriya da nuna tsagwaron soyayya mai daɗi. Ba zan so in rasa ki ko in ɓata miki rai ba. Ina ji da ke, ke ma kin sani, ina so ke ma ki ci gaba da nunan halinki na girma da dattako, ba wai don ganin zuwan yarinyar nan gidan nan ba ki ringa tashin hankalinki a bayan fage ba. Ki yi abinki sak kai tsaye, kar ki nuna halin kishinku na mata, kin ji matar ƙwarai? Ya ƙarashe bayanin nashi yana mata wani shegen kallo mai kashe jiki da sanya Kasala har da ɗan kashe mata idanu. Fulani ta san halin mijin nata, gwani ne a fannin iya rarrashi da nuna soyayya zalla mai kwantar da hankali. A maimakon ta saki ranta sai ta ce, "Ai gaskiya na ga alamar ka yi nisa da yawa, dole ne na yi maka uzuri ranka ya daɗe." Ya yi murmushi yana kaɗa ƙafafunsa, still dai idonsa na kan kyakkyawar fuskar, bai ce komai ba dai yana jin ta. Ta ci gaba da faɗin, "Yanzu ga Iyami ta shigo, da a ce na biye maka da tuni ka yi ɓaramɓaramar da ta ji matsayin yarinyar nan a bakinka, tunda na ga ka kasa jurewa, ni tsorona ma gaba kada ka karya alƙawarin da ka yi." Ya girgiza kansa ya ce, "Me kika maida ni? Ai na san girman alƙawari, ba za a yi hakan ba insha Allahu, zan baki mamaki kawai dai ina so ki gane cewa yanzu ne ya kamata mu ƙara saka ido a kan amanar Allah Gudalle mu ba ta tarbiyya a tare. Ta tare numfashinsa da cewa, "Na fi ka son in ga ta sami kyakkyawar tarbiyya da ilimi sosai, na ga tana ja a fannin addini, shi ya sa ma na kawo maka zancen tafiyarta Sudan ko Misira ko Dubai ɗin, amma tun da ka saka min takunkumi a kan idan na ƙara kawo maganar za ka janye alƙawarin, da yardar Allah ba zan ƙara kawo maganar ba, don ba na fatan in ga an karya wannan alƙawarin." Murmushi ya yi kana ya janyo ta. Ta ƙara kusantar jikinsa ya ce, "Allah ya miki albarka matar ƙwarai, kina son abin da nake so, ina jinjina miki Zinaru, Allah ya sa ki zamo a cikin matan aljanna." Cikin jin daɗin addu'ar ta yi murmushi ta ce, "Amin mijina." Yau 'yar Gudallen ta kasa sukuni ne a Islamiyya bayan fitowarsu sallar la'asar suna hanyar zuwa masallacin mata, a kusa da ita Hindu ce ƙawarta ɗiyar Baba Waziri. Tagumi ta bugi kafaɗarta tana faɗin, "Wai ke ƙawas ya na ga yau babu kuzari a tare da ke ne, kuma babu yawan magana, daga eh sai a'a, ƙalau kuwa?" Gudalle ta ce, "Ke dai bari ƙawata, wani abu ne ke tokare min a maƙoshi a duk lokacin da muka haɗu da Malam Ustaz." Da sauri Hindu ta ce, "Kai ƙawata da gaske? Ustaz Mahabir dai ɗan uwana na nan Islamiyyar tamu?" Gudalle ta yi murmushi ta ce, "Eh wallahi ƙawata, kin san wani abu?" Hindu ta yi saurin girgiza kanta ta ce, "Sai kin faɗa ƙawas." Gudalle ta ja ta ta tsaya gindin wata darbejiya da take bakin masallacin. Ta kalli Hindu ta ce, "Ustaz Mahabir ya haɗa abubuwan da ya kamata mace ta kiɗime a kan shi ta so shi babu shiri. Kin ga shi mutum ne ɗan gayu, ga iya dress, ga tsaftar gashi, da alamun zai iya soyayya, ga iya lafazi, ga shi maganarsa akwai daɗin saurare idan yana zuba mana karatu, tamkar me nake jin lamarin ba zai faɗu ba ƙawata." Da biyu nake yin tari don ya ɗago ya kalle ni, saboda idan ya kalle ni murmushin da yake sakar min yana tsaya min a cikin zuciyata wallahi. Sajensa ya yi masa kyau sosai, sannan glass na yi masa kyau, haka zalika iliminsa na addini ya haskaka shi. Lallai ƙawata kin kamu da yawa. To, lallai kina da aiki kuwa. Gudallen ta kalle ta da mamaki tana faɗin, "Meye ya sa kika ce hakan?" Hindu ta ce, "Saboda so masifa ne, na ga alamun kin kamu ne da yawa.
Wallahi amma na yi miki uzuri ƙawata, don ni ma a wannan yanayin nake. Gara ma ke kina ganin Yaya Mahabir ɗin kina jin daɗi. To amma ni kuwa fa, kin san fa na daɗe da kamuwa da soyayyar Yaya Yarima tun kafin ya bar ƙasar nan, tun ma ba mu san meye son ba nake jin sa a raina. Ga shi ya tafi ya bar ni a wani halin da bai san ina yi ba. Dariya sosai Hindu ta yi ta ce, lallai muna yin son maso wani a gidan nan. Fatanmu Allah ya shiga lamuranmu, amma kam Yaya Yarima ko zai dawo ƙasar nan ba yanzu ba. Ke ni fa dan haushinsa ya tafi ya bar mu har daina ɗaga wayarsa na yi. Ummana ta yi ta min dariyar wai an ji kanmu. Hindu ta ce mata, to ƙawata, mu taimaki juna mana, kowacce ta tallafa wa 'yar uwarta. Gudalle ta ce, kamar yaya kenan? Hindu ta gyara tsayuwa ta ce, eh, manufata shi ne ki samu ki shigar da ni gurin Yaya Yarima, ni ma zan shigar da batunki gurin Yaya Ustaz. Kama baki Gudalle ta yi ta ce, kin san Allah ba zan iya ba. Ai da a ce na tari namiji in ce ina son shi, gara min